Shi Imamu Suyuti, amma saboda albarka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa, ya zamanto babu wani fanni a cikin fannoni na ilimi wanda za ka ɗauka wanda Imamu Suyuti bayi da ainihin rubuce-rubuce a cikinsa. Wannan ya kamata a yi ta'arifinsa a gurguje saboda 'yan uwa su san wane ne Imamu Suyuti, kuma mu ga me ya faɗa a cikin wannan littafi nashi Husnul Maqsad. A cikin misali za mu ba da misali da ainihin fanni guda ɗaya daga cikin fannonin da Imamu Suyuti radiyallahu anhu ya yi rubuce-rubuce. Wannan fanni shine fannin tafsiri da fannin ƙira'a na Ƙur'ani. A ciki ya rubuta littattafai masu yawa wanda sun fi 120 a fannin ƙira'a kawai da fannin Ƙur'ani. Wato yana da littattafai wanda sun kai 120 da wani abu. Amma a gurguje an kawo wasu daga cikin abin da ya kasance ya rubuta a wannan fanni. Misali, al-Itqan fi ulumil Qur'an, ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur, Turjuman al-Qur'an fi tafsir, al-Musnad, Asrar tanzil wadda ake kira Qatful Azhar fi Kashf al-Asrar, sannan Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul, sannan Mufhimatul Aqran fi Mubhimatul Qur'an, sannan Al-Muhazzab fi ma waqa min al-Qur'ani min al-Muqarrab, sannan Al-Iklil fi Istinbadi Tanzili, sannan Takmilatu Tafsir Shaykh Jalaluddin al-Mahalli, At-Tahbir fi Ulum at-Tafsir, Hashiyatu ala Tafsir al-Baydawi, Tanasuq ad-Durar fi Tanasub as-Suwar, Marasid al-Matla fi Tanasub al-Maqati wal Matali, Majma' al-Bahrain wa Matla al-Badrain fi at-Tafsir, Mafatih al-Ghaib fi at-Tafsir, Al-Azhar al-Fa'iha ala al-Fatiha, Sharh al-Isti'aza wal Basmala, Al-Kalam ala Awwal al-Fath. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya rubuta akan abin da ya shafi fannin tafsiri. Akan abin da ya shafi fannin ƙira'a, yana da ainihin sharha na Shatabiya ɗin nan, babban littafin nan na ainihin ƙira'at. Sannan yana da littafi da ake kiransa Al-Alfiyatu fil Qira'at al-Ashri, yana da Kama'il az-Zuhar fi Fada'il as-Suwar, yana da Fathul Jalili lil Abd az-Zalili fi anwa'il badi'iyyah al-mustakhrija min qawlihi ta'ala Allahu waliyul ladzina amanu. Wannan a gurguje kaɗan daga cikin abun da ya rubuta a cikin fannin tafsiri da fannin ƙira'a kenan. Wannan shine Imamu Suyuti. A cikin wannan littafi nashi wadda ya yi ne akan ba da hujjoji na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan littafin Husnul Maqsad fi Amalil Maulid, wato hujjojin da ya bayar akan kasancewan yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asalinsa da abun da shi ma ya ciro daga malamansa radiyallahu ta'ala anhu. Wannan aya da muka karanta muke cikinta aya ce wadda take magana akan ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma maulidin manzon Allah dama wuri ne da ake karanta wato abun da ya shafi wato manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Makaranta ne da ake sanar da waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan an haɗu a wurin maulidi, me ake aikatawa? Abun da ake aikatawa bai wuce abubuwa guda biyar ba. Na farko, a buɗe da addu'a. Na biyu, a karanta Qur'ani. Na uku, a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, a karanta kasida na yabon manzon Allah. Na biyar, a kuma tanadi abun da za a yi wa bakin da suka zo don manzon Allah, a kawo musu abun da za a kawo musu na biyafa na abinci, wato hidima akan wannan harka. Wannan su ne shi abubuwa guda biyar da ake yi a cikin maulidin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi Imamu Suyuti, idan ka dubi waɗannan abubuwa guda biyar da na irga, addu'a, in an zo karanta addu'a me ake karantawa? Salatin annabi. Salatin annabi menene? Musulunci ne. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan komai karantar karatun mutum ya san dai salatin annabi musulunci ne. Kuma duk wani zama na arziki aka buɗe shi ne da salatin annabi, a rufe da salatin annabi. Bihi yuktamu zikrul jamil wa yubda'u. Da shi ake budewa, da shi ake rufe duk wani zama na kirki sallallahu alaihi wasallam. Shaykhul Islami Shaykh Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa bi zikrika bad'un wa huwa zikrika maktamu. Wato ambatanka shine mabudi, ambatanka shine marfi, wato da ake rufe duk wani abun da ya kasance na alkhairi. Idan an yi wannan, sai a je abu na biyu, a karanta Qur'ani, saboda Qur'anin ya ce faqra'u ma tayassara min alquran wa an atlu alquran, da abun da ya kama da haka. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, sai a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'ani yake ce mana wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Wato kamar mun kasance muna karanta maka tarihin yan uwanka annabawa dan zuciyarka ta tabbata kan abin da kake kai.
Akan wannan aka yi istinbadin hukuncin maulidi. Wato istinbadi abu ne wadda a musulunci ja'izi ne, za a yi istinbadi. Wato istinbadi idan an samu al-ishtiraku fil illa, wato an samu tarayya a cikin illa. Wannan tarayya a cikin illa, an ga meye ya haifar da aka kawo wannan aya din masalan, sai a gane abin da ya kawo. Wato za a yi wa manzo Allah tarihin annabawa ne don zuciyarsa ya kasance ya samu nutsuwa, ya samu tabbatuwa. Akan wannan Shehul Islam radiyallahu anhu yake ce mana, wato shi kuma ya zamanto idan an karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yakan tabbatar da zukatan mumine bayan Allah alal imani wal yaqini, akan abin da ya kasance imani da sakankancewa daga Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu sai yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi din ma musulunci ne, domin an yabi manzan Allah a gabansa, bai yi musu ba, bai yi fada a kai ba, har ma ya yi kyauta saboda a nuna mana abun nan musulunci ne, abun nan kuma sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ainihin kasidan nan na Banat Su'adu, zaka ga an yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka zo wurin da aka ce innar rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Manzan Allah sai yayi gyara akan baitin, ya ce a gyara, innar rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Manzan Allah wani takobi ne wadda aka zare shi, wannan takobi an zare shi ne akan me? Akan tabbatar da gaskiya. Innar rasula la sayfun yustada'u bihi, wadda ake haskawa da shi ake ganin gaskiya, ake samun shari'a, a ɗoro akan wannan haskawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wannan takobi zaka ce wani kiran Hindu ne, wato wurin inda aka kero shi. Manzo Allah ya ce a wannan a ce ainihin min suyufillahi, wato takobi ne daga takobin Allah maslul, wadda aka zare akan makiya Allah. Manzo Allah aka yabe shi har ya gyara a baitin, kuma ya fidda gyautansa ya bayar, mayafinsa ya ɗauka ya bawa Ka'abu. Da ya bashi kyauta, me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yabe shi ya ba da kyauta. Wannan yabon manzon Allah ya sunansa? Halal, sunnan manzon Allah. Akan wannan ya zamanto lokacin da Shehul Islam Shehu Ibrahim ya sallallahu ya yabi manzon Allah, ya yi kasa'idu masu yawan gaske, ya ce to ni ma dai na yi yabo kuma ina sauraron wato bai wannan irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar an tambayi Shehul Islami cewa kana jiran kai ma mayafin za a baka? Ya ce a famalli ilahu kaffaika ya khaira sindidi, ka cika min tafin hannuna ya shugaba wanda ya kasance fiyayyen shugabanni. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Anan manzon Allah bai ce, Shehu radiyallahu anhu ce ka cika hannunka ka bani, bai ce a cika min tafin hannuna ba, saboda hannun manzon Allah ma inda Allahi ne, mu abu namu kuma ma indakum ne, shi yanfadu, zai iya karewa. Saboda haka ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan yabo wadda Ka'abu yayi, hatta a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yabe shi. Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha wata rana tana saka wani abu a ɗakin ta, sai alluran ya faɗi, bata gane ba, ta nema bata gane ba. Da mai gidan ya shigo sai ta gane, domin ka annal qamara wa shamsa yatala'alau fi wajhihi. Fiskan manzon Allah zaka ce an haɗa rana da wata ne aka cusa a cikin fiskansa sallallahu alaihi wasallam. Sai ta gane wannan allura, da ta gane farin ciki ya kama ta, ta ce wa ajmalun minka lam tara qattu ainu wa akmalun nas lam talid nisa'u. Ga wani wadda ta wurin kyau ba ido bai taba ganin kamar sa ba, ta wurin cika kamala wata mace ba ta haifi kamar ka ba ya Rasulullahi. Ta ce kulikta mubri'an min kulli aibin wa ka annaka qad kulikta ma tasha'u. An halicce ka ka kuɓuta daga kowane aibi, aibi a halitta babu, aibi a hali babu. Wato kai ni dai ina ga kaman kai ka zaɓi yadda za a halicce ka sai aka halicce ka. Ka ji baya abin da ta faɗa, kaman kai ka zaɓi yadda kake so a halicce ka sai aka halicce ka. Manzon Allah bai ce mata Aisha kin ƙetare iyaka, wannan yabo yayi nauyi da yawa, bai gaya mata haka ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kasance yabon manzon Allah menene? Musulunci ne. Sannan kuma idan an gama a zo a yi wa bakin manzon Allah hidima, bi ma'ana a musu ainihin wato diyafa, a ba su abubuwa wanda ya kasance zai daɗaɗa musu. Saboda me? Saboda sun zo ainihin taro na masoyinsu, taro na annabinsu, wadda suka zo suka haɗu suka yi tarayya a cikin wannan alkhairi. Wannan shine Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan aya tana koyar mana manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa, da yadda za a zauna da shi, da yadda za a ɗamfara tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Imam Suyuti a cikin wannan littafi a shafi na 15 ya kawo wasu daga cikin malamai waɗanda suka yi magana akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan inda ya kira shi ƙarƙashin aqwalil ulama fi amalil maulid, wato maganan malamai akan lamarin maulidi. Idan an ce maka Malam Suyudi yana da sama da littafi 120 a fannin kira'a da tafsiri, amma shi ma ya kafa maka hujja da malamansa waɗanda suka gabace shi, ka san wannan abun abu ne mai asali, abu ne wanda ya kasance yake da tushe. Abu na farko da ya fara kawowa, ya kawo maganan wato Imamul Hafiz Abul Fadl ibn Hajar. Wato Abul Fadl ibn Hajar maganan da ya fara kawowa kenan a cikin ainihin abin da ya shafi lamarin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lamarin maulidi wadda ta kasance ana ganin ta wata aba ce da ta faru, ba a ɗauko ta daga cikin ainihin zamanin salafus salih wadda suka gabata, min al-qurun thalatha, daga ainihin tsara guda uku nan da suka gabata, wato shekaru 300 na farko ba. Walakinnaha, sai dai ma'azalika, duk da haka, qad ishtamalat ala mahasin, wato an samu cewa ta hada abubuwa masu kyau, wato yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wa diddiha, wani lokacin kuma aka samu wani abu wanda ya kasance akasin haka, wato taurin gudanarwan wani abu a samu kuskure a cikinsa, in ji Abul Fadli. Ya ce faman taharra fi amali hal mahasin, wanda ya riki abubuwa kyawawa a cikin abun da ya shafi ainihin aikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kiyaye abubuwan da za su zamanto kishiyan abubuwa masu kyau, wato abubuwa munana kenan, aka ainihin rabu da su, kana bid'atun hasana, wannan ya kasance bid'a ce wadda ake kiranta hasanatun, wato abu ne wadda aka fare shi amma mai kyau, bai saba da ainihin koyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana kenan na Ibn Hajar wadda Imam Suyuti ya kawo a wannan wuri. Bayan haka Imam Sakhawi ya faɗa cewa walau lam yakun fi zalika illa irghami shaytani wa sururi ahli al-imani min al-muslimina lakafa. Yace inda ma a ce babu wani hujja akan maulidi, inda Imam Sakhawi, sai dai don a kunyatar da shaidan, a turmuza hancin shaidan a ƙasa. Yau ana taro don wa? Don Muhammadu Rasulullahi. Shaidan yayi bakin ciki ya ga an yi taro don manzan Allah, a ɗauki wannan kuma taron a jefa soyayya, farin ciki a cikin zukatan masu imani da wanda suka kasance musulmai. Ya ce lakafa, da wannan kaɗai ya isa hujja, wato in ma babu wata hujja sai wannan, ya ce wannan ya isa hujja, in ji Imamu Sakhawi. Imamu Suyuti kuma ya kama wannan, ya tabbatar da wannan, ya ainihin wato yi bayani akan haka. Ya ce lakafa, wallahi da ya isa. Ya ce wa iza kana Ahlus salibi ittakazu maulud nabiyihim idan akbar, idan waɗanda suka kasance suke ainihin kan addinin Kirista, wato sun riƙe ainihin idi mai girma saboda tunawansu da annabinsu, fa ahlul Islami, ma'abuta musulunci, aula bit takrimi wa ajdaru, su suka fi dacewa su girmama manzansu, kuma shi ya fi cancanta a girmama saboda alkhairin da aka samu a wasiɗansa. Farahimallahu imra'an, Allah ya ji kan wadda ya kasance mutum, ittakhadha layali hadha ash-shahr al-mubaraki, wadda ya riki dararen wannan wata mai albarka na Rabiul Awwali, wa ayyamu ayadan, da kuma ainihin kwanakin suka zamanto idi, wato wadda ake zama domin a yi farin ciki akan wannan, litakuna ashaddu illatin ala man fi qalbihi adna maradin wa ayada, don ya kasance wannan ya zamanto waraka ne ga wadda ya kasance yake ɗauke da wani abu na cuta a cikin zuciyarsa. Halartar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zamantowa waraka ga wanda ya zo da zuciya wadda akwai cuta a cikinta. Wannan in ji Imamu Sakhawi. Imam Al'allama Fathullahi Albannani ya kasance ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kasance ake aikatawa a wannan zamani, kamar yadda aka samu daga Abu Shama, wato magana abin da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗuwa a yi maulidin manzon Allah, kuma a bayar da mina sadaqati, sadaka, wal ma'ruf, da a yi abubuwa sanannu na kira a cikin addinin musulunci. Sannan kuma ya kasance Allah masu ɗauke ɗauke nan su ne su.
Wa izharu zina, sannan ya kasance an bayyanar da abin da ya kasance na ado a cikin abin da ya shafi wato farin ciki a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa surur, da farin ciki. Fa inna zalika, wannan abu yana kasancewa, zauna mana malam, me kana ɗauka ne? To, wa izharu zina wa surur, fa inna zalika ma fihi min al-ihsani, wato daga cikin abubuwan da ya kasance wannan abu an kasance ana aikata abubuwa na ihsani, na kyautatawa, ilal fuqara, zuwa ga waɗanda suka kasance suna aini suke da buƙata. Wannan ya kasance yakan motsa wato soyayyar manzon Allah, bi muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimihi, da abun da ya kasance girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi qalbi fa'ili zalik, a cikin aikata wannan abu ga zuciyan wanda ke aikata shi. Wa shukran, zai zamanto kuma wa shukrullahi ta'ala, gode wa Allah ne tabaraka wa ta'ala, ala ma manna bihi, akan abun da aka samu na baiwa, min ijadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta wurin samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi arsalahu rahmatan lil alamin, wanda aka aike shi don ya zamanto rahama ne ga halitta gaba ɗaya. Wannan shine magana na Fathullahi al-Bannani wadda Imam Suyuti radiyallahu anhu ya kawo. Bayan wannan, Imam al-Allamatul Qastalani ya kawo magana akan cewa wala zala ahlul islam ba da qurun thalatha, wato ma'abuta musulunci ba su gushe ba bayan shekaru 300 na farko, ya tafiluna bi shahr maulidihi sallallahu alaihi wasallam, suna taruwa wato saboda taron maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya'maluna alwala'ima, suna abinci wato na walima, wa yatasaddaquna fi layalihi bi anwa'i sadaqati, suna ba da sadaka mabambanta saboda a wannan dare din, wa yusiruna surur, suna bayyana ainihin farin ciki, wa yaziduna fil mabarrat, wa yatamuna bi qira'ati qissati maulidihi al-karimi, wa yasra alaihim min barakati kullu fadlin amim. Wato sun kasance suna farin ciki, suna shiga ainihin kissoshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abun haihuwa mai girma, kuma Allah yakan bayyanar da albarkarsa a kansu, saboda kuma yakan game su da wannan ni'ima, wato wannan falala wadda ta kasance amimiya, wato abin ainihin gamewa gaba ɗaya. Wannan Imamul Allama Al-Qastalani abin da ya faɗa kenan, wadda Suyudi ya kafa hujja da shi. Bayan wannan, al-Imamu Ibnu Ayyad ya kasance yana cewa wa mal maulid alladhi yasharu li annahu min a'yadil muslimina wa mawsimin min mawasimihim, wato abin da ake aikatawa na daren maulidi da ayyukan da ake a wurin maulidi ya kasance abu ne wanda yake hukunta wujudul farah was surur, wato samun farin ciki da jin daɗi, bizalikal mauludil mubarak, da samun wannan abun aihuwa mai albarka, min iqadi shama'i wa imta'il basari was sam'i wa tazyini bi libasin fakhir thiyab, wato abubuwa da ya kasance za a kunna abubuwa na haske a wannan wurin saboda faranta yan uwa, ido ya ga abin da yake so, kunne ya ji abin da yake so, sannan a yi kuma kawa, a yi kyakkyawan shiga wato mai kyau saboda ainihin farin ciki ga wannan dare mai albarka. Sannan a hau abubuwa na dabbobi wato na masu kyau na alfahari saboda godewa Allah akan wannan ainihin abin da aka samu na alkhairi. Yace amrun mubahun, lamari ne wadda daidai ne a musulunci, babu suka a kansa, babu wadda zai yi suka akan wannan abu, wato sai dai wanda ya jahilci addini, kiyasan ala ghairihi min awqatil farahi, wato ya ce yayi kiyasi akan ainihin sauran idi da ake yi na farin ciki. Idan an yi idi zaka ga ana abubuwa na farin ciki na ainihin duffi da abubuwan da ya shafi haka saboda farin cikin an gama sallah, an gama azumi, za a yi sallan ainihin wato idil fitri ko kuma sallar layya wadda ana farin ciki da wannan. Yace to farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi dacewa, ila akhir hadhihi al-ahwal al-mu'ayyada li amali al-maulid an-nabi sharif. Yace da kuma sauran abubuwa wadda suke karfafan wannan maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ghairiha min al-aqwali li kathirin min al-ulama al-mu'asirin, da sauran wasu maganganu masu yawa wadda aka kawo. Wannan an kawo ne akan ijazi, an takaita, wadda malamai da dama sun yi irin wannan magana akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaykhul Islami Ibn Taymiyyah ya faɗa shi ma a cikin littafinsa, wato a cikin Iktida'u Siratul Mustaqim, ya ce yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato Abu ne ma'arufi sananne, kuma Allah zai ba su lada gwargwadon niyyarsu. Dama ai lada gwargwadon me ake samu? Gwargwadon niyya. Innamal a'malu bin niyya. Na ce Shehul Islam, wasu sun yi murmushi, ai malaman mun za su kama sunansa saboda ba shi haƙƙinsa, haka suke faɗa. Saboda haka ya zamanto in mun faɗi haka ba mu yi laifi ba. Malami ne, malami ne a cikin ainihin malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce a cikin janibi na addinin musulunci. Hatta Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin wasu maganganu yakan ba da hujja da Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda haka ka'ida, ko kana ga akwai wani abun yarwa a cikin lamari na mutum, ka dai ba shi haƙƙinsa. Wannan shine ka'ida na addinin musulunci. Saboda Qur'ani yana ce mana: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Wato kada wani sa'in sa, wani abun da ke tsakaninka da mutum ya hana ka masa adalci. Ka masa adalci shi ya fi dacewa, shi ya fi ja kuma ainihin wato jagoranci zuwa ga ainihin abin da ya kasance lamari na tsoron Allah. Izan wannan aya wadda muke ciki tana koya mana ainihin sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma kulawa da maulidinsa. Lokacin maulidinsa in ya zo, a tsaya a ga ƙwarai da gaske kowa ya ba da gudunmawarsa saboda raya wannan lokaci, kamar da ya tabbata cewa abun musulunci ne, abu ne mai asali. Idan ka dubi rasuwan Imamu Suyuti kawai, ya rasu shekara 911, da rasuwansa zuwa yanzu ya fi shekara 500. Amma ya rubuta littafi akan maulidin manzo Allah, akan cewa musulunci ne. To tunda an samu littafi wanda ya kai shekara 500 ya ce maulidin manzon Allah musulunci ne, idan ka ce wanda suka ce ba su yarda da maulidin nan ba su baka littafi wanda ya shekara 50 a duniya, mun ɗauke musu zero ɗaya a cikin zero, ba 500 zero biyu ba ne, to an ɗauke zero ɗaya. A samu littafi wanda ya shekara 50 a duniya, a ce kuma littafin malami ne ya rubuta shi, irin Imamu Suyuti, wadda ya kai a kira shi malami a cikin alamin Islami, a ɗaga littafin a ce an samu a littafi kaza maulidi haramun ne, har yau babu wannan littafin a duniya. In kuma wannan littafi yana nan a duniya a yanzu, muna neman taimako daga nan zuwa Ramadan, ƙarshen lokacin da za mu rufe wannan tafsiri, wani ya taimaka ya mana gata ya samu mana littafin. Mu dai mun ba da littafi wadda ya fi shekara 500 a duniya hujjar maulidi. To saboda haka yan uwa, abin da ake yi na musulunci ne. In mutum ya ce ra'ayinsa ne bai yi daidai ba, wannan kana da ra'ayi, kana iya zaɓa abin da kake so ka aikata. Musuluncin ma ai ra'ayi ne, wasu sun ce ba su yarda da shi ba, yasa ba su musulunta ba. Wasu kuma sun zaɓi ma ainihin gumaka suke bautawa, wasu kuma ba su yarda ma da gumakan ba, sun ce su atheist ne, wato dahariyun, ba su yarda ma da cewa akwai Allah ɗin ba. Wa ma yuhlikuna illa dahar, sun ce kawai zamani ne ke juyawa, kaza da kaza ya haɗu, kawai sai a zo ƙarshen rayuwa a mutu. Su ba su yadda ma da Allah ɗin ba, tabaraka wa ta'ala. To duk abin da mutum ya ɗauka ya ce ya yarda da shi, ya doru a kai, daidai ne bisa ra'ayinsa, amma dai ya san cewa abin da ake kai musulunci ne. Ya san kuma ko da ba zai yi ba, abin da ake kai ɗin nan musulunci ne mi'a fil mi'a, 100 cikin 100. Ya murhum bil ma'rufi, manzo Allah ya kasance, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya murhum bil ma'ruf, ya kasance yana umartan su da ainihin abubuwa sanannu a addini wadda umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yanhahum anil munkar, yana kuma hana su abubuwa manhiyat, munkar, munanan ayyuka. Wato yana ɗaya daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yakan kuma ba su wato abubuwa, yakan halalta musu abubuwa daɗaɗa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halalta musu. Sannan ba wadda da a ainihin al'ummun da suka gabata an haramta musu irin waɗannan abubuwa. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, sannan yakan kuma haramta musu abin da ya kasance kazanta, abin da ya zamanto mummuna, dauda wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayyana, misali cin mushe ko jini ko cin naman alhanzir ko mu'amala ta riba ko cin rashawa da abin da ya kama da haka. Khaba'is, wato duk wani mummunan abu, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa al'ummarsa bayani akan haka, sifansa ne. Wa yadau anhum israhum, sannan kuma ya kasance har yanzu a cikin sifofinsa a cikin wannan littattafai an ce yana ainihin sauwaƙe musu abin da ya kasance nauyayen abubuwa. Wa huwal ismu, shine sabo, wato da abin da ya kasance na alƙawari, kamar yadda ya kasance awul ahad bil amal, Fi bi ahkamit taura, irin abubuwa da suka zamanto na aiki a cikin hukunce-hukunce na taura, wadda ainihin abubuwa da suke cikin littattafan nan abubuwa ne na azima, wato masu tsananin gaske. Zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance an samu ruksa, an samu sauƙi a cikin waɗannan abubuwa. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma ainihin abubuwa ash-shada'id, tsanance tsanance, allati kanat alaihim, wadda suka kasance tare da su, wato suna kan waɗannan abubuwa, wato dukkanin wani ƙaidi, at-takhalifu shaqa fi shari'ati Musa, wato abubuwa da suka kasance masu tsanani na shari'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za su kasance an samu sauƙin su a cikin ainihin hukunci a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, fallazina amanu bihi, wanda ya imani da shi, waɗanda suka yi imani da shi. Wato a cikin wannan maganan imani, imani da manzon Allah shine son manzon Allah. Fallazina amanu bihi, waɗanda suka so manzon Allah suka yi imani da shi. A ka'ida shi imanin ma son manzon Allah shine imanin, saboda manzon Allah ya gaya mana a hadisi, kamar yadda za mu gani a cikin wannan littafi, wadda za mu ga ainihin hukunce-hukunce mabambanta, wato akan abin da ya shafi shi wannan janibi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadisai waɗanda ke nuna mana cewa son manzon Allah ɗin shine imani ɗin gaba ɗaya. In an so manzon Allah an samu imani, in an rasa son manzon Allah kuma an rasa imani kwata-kwata. Saboda manzon Allah ɗin zai gaya mana a hadisai sahihai wadda suke nuna mana wato wajibcin soyayyar manzon Allah. Wato wannan littafi a wannan babi za mu ga magana akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bashi matsayinsa. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu, wato wanda suka yi imani da shi kuma suka girmama shi, suka bashi matsayin da ya dace da shi. Qur'ani yana gaya mana a cikin suratul Nuri, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce man la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku sanya kiran annabi, kiran manzon Allah, du'a ar-rasuli bainakum, a tsakaninku, ka du'a ba'dikum ba'dan, kamar yadda kuke kiran sashi, a dinga kiransa ya Abal Qasim, ya Muhammad, ana masa irin kira wadda kuke kiran junanku. Allah ya ce kada ku yi haka. Qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza, Allah ya san waɗannan da suke kasancewa suna ɓoyewa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake khutba, suke ainihin janye jiki su fita su ɓuya, bi ma'ana su fita daga cikin wato jama'a saboda nifaka. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyahzar, wato su kiyaye, an tusibahum fitnatun, kada fitina fata riske su saboda saba umarnin manzon Allah, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai tsanani mai raɗaɗi ya riske su saboda saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan a cikin suratul Fathi za mu ga Allah ya ce mana inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mun aike ka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam don ka zamanto shaida, wa mubashiran, kuma ka zamanto mai bushara da aljanna, wa nadhiran, ka zamanto mai gargaɗi da wuta, lituminu billahi wa rasulihi, don a ba da gaskiya da shi Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa, wa tuwazziruhu wa tuwaqqiruhu, a girmama shi, a nauyaya matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, sannan kuma a yi wa Allah tasbihi safiya da maraice. A aya ta cikin suratul Hujurat akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mana ya ayyuhallazina amanu, ya kwaddo ka ba da gaskiya da Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kada ku daga muryan ku sama da muryan manzon Allah, wala tajharu lahu bil qawli, kada kuma ku bayyana masa zance ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke bayyana wa sashi zuwa sashi, an tahbada a'malukum wa antum la tashkurun, sai aikin ku ya ɓaci alhali ba ku san cewa aikin ya riga ya ɓaci ba, saboda kun yi wasa da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Baqara mun samu da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wannan a cikin suratul Tauba, wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhun khairul lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wal ladzina yuzuna Rasulallahi lahum azabun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala akan lamari na munafukai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minhum, a cikin munafukan Madina akwai wanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna huwa udhun, suna cewa ai shi duk abin da aka zo aka gaya masa karɓa yake yi, Wato duk abin da ya zo aka ce masa in mun bashi uzuri kawai sai ya karɓa, kuma gashi an ce fa manzon Allah ne. Wato su suna ga kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rafkana da abin da suke aikatawa. Qul uzun khairul lakum, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai irin wannan shine alkhairi a gare ku. Bi ma'ana yana jin abubuwa na alkhairi, wato ya kame akan waɗannan, ya ji kuma abubuwan da suka bayar na uzuri, manzo Allah ya yi amfani da zahirin lamari. Idan daga baya ko da ya yi shiru bai ce komai ba, surar za ta zo ta gaya masa su waɗannan mutanen munafukai ne, kuma tsakaninsu da Allah ko manzon Allah ya nema musu gafara sau 70, Allah bare gafarta musu ba, saboda sun zalunci kansu, sun yi wa manzon Allah munanan ayyuka, wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ka gaya musu kul uzun khairul lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatu lil ladzina amanu minkum wal ladzina yuzuna Rasulallahi. Wannan shine mahallu shahid. Wal ladzina yuzuna Rasulallahi lahum azabun alim. Wanda suke cutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wurin magana ko ta wurin aiki ko cikin halullukansu, Allah ya ce lahum azabun alimun, suna cikin ainihin azaba wadda ta kasance mai raɗaɗi ƙwarai da gaske. Allah zai riƙe su gwargwadon abin da suka kasance suke aikatawa. Bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu Allah ya gaya mana suratul ahzabi, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhina. Waɗannan da suka kasance suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu, Allah ya la'ance su, ya nisanta su daga rahamarsa, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira haka abun yake. Wa adda lahum azaban, Allah ya musu tattalin azaba muhinan ta walakanci a lahira. Wato zai musu azaba, amma sunar azabar azaban walakanci. Ko a duniya wanda ya fi ka ƙarfin iko, ya fi ka ƙarfin jiki, ya fi ka ƙarfin mulki, ya ce zai maka azaba, amma sunan azaban azabar walakanci. Ka san abun mai muni ne, ballanta kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani wurin Allah yake gaya mana tabaraka wa ta'ala, wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana indallahi azima. Ka bai kasance, bai kamata ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wato bai cancanci a wato bai kamata a cutar da shi ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce an auri matarsa bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Auren matan manzon Allah haramun ne mutlakan, ba a auren matansa a bayansa saboda kiyaye martabarsa. Inna zalikum kana inda Allahi azima. A ce an auri matar manzon Allah bayan wafatinsa, wannan abu mai girma ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa zalika khairul lakum wa adhar wa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku doka ba da gaskiya da Allah da dukkanin arkanul imani, in za ku zo ganawa da wannan manzo, wato faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ku gabatar da wato wani abu na sadaka, wato in an zo wannan munajati ganawa da shi, zalika khairul lakum, yin haka shine yafi alkhairi. Amma idan aka yi wa adhar, kuma shi yafi kasancewa tsarki a gare ku wurin samun tsarkaka. Fa in lam tajidu, in kun kasance ba ku samu wannan ba, wato abin da za ku bayar, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah haka yake, gafurun mai gafara ne, rahimun kuma mai jinkai ne. Na a wannan ya kasance game da ayoyin da suka kasance magana akan matsayi kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ayoyin suna da yawan gaske, ga kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi magana akan matsayinsa, ga kuma lokacin yayi ne na To bari mu samu ko hadisi biyu ko uku akan ainihin abin da ya shafi wato bayan waɗannan ayoyi din.
Sauran minti 5. Ne ƙarasa ayan kawai.
Hadisi wanda ya kasance daga Abu Huraira, wanda an ruwaice shi a wurin Imam Bukhari a cikin Kitabul Iman, yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya zamanto ni na fi soyuwa a gare shi sama da iyayensa da 'ya'yansa da duk abin da ya mallaka. A Imamu Anas ya ruwaita wato a hadisi wanda ya kasance shi ma Bukhari ya ruwaita, Muslim ya ruwaici wannan hadisi wanda ya kasance Muslim ya ruwaice shi a cikin littafinsa Sahihu Muslim, yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, a cikin irin wannan ainihin da wannan siga. Saboda haka ya zamanto son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine imani din. Yace la yu'minu, ɗayan ku ba zai zama imani ba. Da an ce a imanin ne ba zai cika ba sai an samu soyayyar manzon Allah, sai a ce to a sai imanin akwai kaɗan kenan.
A'a, babu ne kwata-kwata, sai mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin imani ya zamanto ya tamakkuni a zuciyarsa. Wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, waɗanda suka kasance suka bashi taimako, suka bashi gudunmawa ala adaihi akan makiyansa, wato su ne sahabbansa wadda suka yi ƙoƙari wurin taimaka masa wurin isar da wannan sako, wadda Allah ya ce kada ka kuskura ko a zuciyanka ka tuna cewa sun mutu. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u. Kada ka tuna a zuciyanka wanda ya shahada ka ce ya mutu. Wane mutum? Maganan mutuwa ai kada ka kuskura ka furta wannan abun a janibin shahidi. Wannan ke nuna mana matsayin wanda suka raka shi ainihin wato isar da wannan sako, suka taimaka cikin wannan aiki. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji wasu wanda suke masu adabi suna cewa ai shi manzon Allah ana cewa za a yi maulidinsa, to ai ana farin cikin rayuwarsa ne ko komawarsa ga Allah. Su sun ɗauka wafatin manzon Allah kamar mutuwan kowa da kowa ne, farar hula, sun ɗauka haka abun yake. Ai wanda ya shahada a wurin yaƙi ma ba matacce ba ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shahidi ba yadda ka ce masa ya mutu ba. Yanzu kana ga idan zagi ya sa riga, wannan rigan sarki mai daraja ta ɗaya zai sa ta? Ba zai sa ba. To rigan da ke jikin shahidi an ce masa shi bai mutu ba. Annabi in ka ce masa ma yana raye, rigan da ka bashi rigan shahidi ne, ba ka bashi rigansa na Muhammadu Rasulullahi. Wannan Qur'ani haka ya tabbatar mana. Wattaba'u nuran lazi unzila ma'ahu, sannan suka bi hasken nan wanda aka saukar tare da shi, shine Qur'ani. Ulaika humul muflihun, waɗannan su da wanda suka kasance masu samun babban rabo, wato masu samun ainihin dukkanin abin da suke buƙata, alfa'izuna bi kulli bughyatin, masu samun rabo a cikin duk abin da suke nema na bukatan su duniya na ukhra. Za mu tsaya a nan saboda hukuncin lokaci.